Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'watihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mun fara aya ta 40 amma kuma lokaci ya cin mana bamu karasa ba, dan haka zamu tashi a farkon aya ta 40 din.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Ubangiji ce illa tanfiru yu'azzibukum azaban aliman. Illa tanfiru, idan ba ku zabura kun fita yaki ba dan amsa kiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yu'azzibukum azaban aliman, Allah zai muku azaba, azaba wadda take mai radadi a sakamakon rashin fitar ku. Yu'azzibukum azaban aliman wa yastabdil qauman ghayrakum, kuma ya musanya ku da waɗansu ba ku ba. Wato ko da kuka ki biyayya sai a kawo masu biyayya, ko da kuka ki yin jihadi sai Ubangiji ta'ala ya kawo waɗanda za su yi jihadi, ko da kuka tsorata kuka firgita sai a kawo waɗanda ba sa jin tsoro ba za su firgita ba. Ya ayyuhal ladzina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna azillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un alim. Idan wani ya juya baya ya bar addini, idan wani ya ƙi musulunci, Allah ce fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin, Allah zai kawo waɗansu mutane, an sa musu nakira bi qaumin dan girmama matsayinsu, waɗansu irin mutane, waɗansu jarumai, waɗansu sadaukai masu sadaukar da dukiyarsu da ransu dan addini ya ci gaba. Yuhibbuhum wa yuhibbuna, suna ƙaunar Allah, Allah na ƙaunar su. Azillatin alal mu'minin, suna yi wa mummune tawadu'u da kaskantar da kai. A'izzatin alal kafirin, suna yi wa kafirai yanga da daga kai. Yujahiduna fi sabilillah, suna gwagwarmaya da jihadi dan yaɗa kalmar Allah a bankasa. Wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa jin tsoron zargin mai zargi. Sai Allah ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha, wannan kan falala Allah ce da yake bayar da ita ga wanda ya so. Ya Allah ba mu wannan falala. Wallahu wasi'un alim, Ubangiji mai yalwa ne masani ne. Shine wa yastabdil qauman ghayrakum wala tadurruhu shay'a, ba za ku cutar da Allah komai ba dan ba ku fita yaki ba. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Ubangiji ta'ala mai iko ne akan komai. Illa tansuruhu, in har ba ku taimake shi ba, lafazin hu yana koma zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda yake za a iya fahimtar sa ko da ba a lissafa sunansa ba a nan kusa cikin ayoyin da suka gabata. Illa tansuruhu, in ma ku din ba ku taimake shi ba, faqad nasarahu Allah, in kun ki taimakonsa hakika Allah ya riga ya taimake shi. Iz akhrajahu allazina kafaru, yayin da kafirai suka kore shi daga Makka, suka fitar da shi daga Makka, abin nufi suka tilasta shi, suka tsanantawa sahabbansa, har hakan ya zama sababi da Allah ya bashi izini da yin hijira shi da sahabbansa. Wato tilastawar kafirai ita ta zama sababin Allah ya yi masa izini cewa ya yi hijira. Ka kamar kenan su suka fitar da shi. Kafirai suka fitar da shi saniya sunaini, yana ɗayan mutum biyu ko cikon mutum biyu. Akan ce saniya sunaini, wato in ba dan sani din ba da isnaini din ba su zama isnaini ba. Akan ce salisu salasa, in ba dan salisu din ba da salasa din ba su zama uku ba. Biyu sai aka kawo salisu din ya zanto salisu salasa. Ɗaya sai aka kawo biyu sai ya zama salisu sunaini. Kamar yadda kuma uku sai aka kawo ɗaya sai ya zama rabi'u arba'a, khamisu khamsa. Ina fata an fahimta. Wato kenan duk lokacin da aka ce sani sunaini, ɗayan biyu, ɗayan mutane biyu, shi shine ɗaya sai kuma ɗayan, wanda wannan ɗayan shine sayyidina Abubakar Siddiq. Izhuma fil ghari, Yayin da su biyan suke cikin kogon dutse, dutsen Saur, wani dutse da ke kudancin Makka ko kudu maso gabacin Makka, bayan gari da ɗan tazara tsakanin dutsen da garin. Dutse ne mai tsawo, to kogon shi can manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya je ya buya shi da sayyidina Abubakar suka yi kwana uku kafin su yi hijira zuwa Madina. Shine izhuma fil ghar iz yaqulu li sahibihi, yayin da yake faɗa ga sahabinsa, ga abokinsa, wato shi annabi yake cewa abokinsa, la tahzan, kada ka tsorata, inna Allaha ma'ana, lalle Allah yana tare da mu. Fa anzalallahu sakinatahu alaihi, sai Ubangiji ta'ala ya saukar da nutsuwarsa a kansa. Allah ya saukar da nutsuwarsa a kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ayyadahu, ya karfafi manzan Allah bi junudin lam taraha, da wata runduna ta mala'iku da ba kwa ganin ta ku. Wa ja'ala kalimatal ladzina kafaru sufla, Ubangiji ya mayar da kalmar kafirai ta zanto makaskanciya, wato mafi zama kaskantacciyar kalma. Wato abin da ake nufi da kalima a nan gurin, ana nufin abin da suke kullawa na makirci ko abin da suke kudurin sa na aqida. Aqida su batacciya ce, don haka ta zama kaskantacciya. Aikin su mummuna ne, don haka ya zama kaskantacce. Abin da suke kullawa na makirci ba za su ci nasara ba, don haka ya zama kaskantacce. Akan ce kalima ana nufin lafazi ɗaya, akan ce kuma kalima ana nufin zance mai yawa. Duk yana ɗaukar ma'anar kalima. Magana, jumla wadda ta ƙunshi kalmomi uku ko huɗu ko biyar sai a ce mata kalima. Ina fata an fahimta. Wannan ya zo a cikin Alqur'ani mai girma, wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, hatta idza jaa ahaduhum al-maut qala, fara daga nan gurin, qala me rabbirji'un la'alli a'malu salihan fi ma tarak. Tun daga rabbirji'un zuwa la'alli a'malu salihan fi ma tarak, nan gurin wannan abin gaba ɗaya sai Allah ce qala kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Zance ne, amma sai Allah ya sa masa suna mai kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Da haka akan ce kalma ana nufin zance, akan ce kalima kuma in an ce kalimatul lahi ko kalimatul lahi ana nufin hukunce hukuncensa, ana nufin wa'aduhu wa wa'iduhu, alkawalla da yayi na taimakon gaskiya da razani da yayi na kaskantar da ƙarya. Wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi walau kariha al-mujrimun. Bi kalimatihi ay bi wa'dihi wa wa'idihi bi mawa'idihi. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Lafazin kalima a nan hukunce hukunce, al-akhbar wal ahkam. Tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddala li kalimatihi wa huwa as-sami'ul alim. Akan ce kalima ana nufin abun mamaki. Iz qalat al mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin min, wani abin mamaki daga gare shi. Ismuhu al-masihu Isa ibn Maryama wajihan fid dunya wal akhirah wa min al muqarrabin wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahala wa min as-salihin. Ya isa haka. Akan ce kalima, idan an ce kalima ko ka ce kilma ko ka ce kalma, duk ɗaya ne a larabci. Kalimatun, kilmatun, kalmatun. Kamar da kake cewa kabidun, kabdun, kibdun, a larabci duk yayi. Amma a Qur'ani ya zaɓi kalima, ka da li, wato fataha akan kaula sallamun ƙarƙashin tana da kasra. Kalima, wa ja'ala kalimatal ladzina kafaru su, kalimatul ladzina kafaru, abin da kafirai suke kullawa na makirci dan cutar da annabi, sai ya zama kaskantacce. Kalimatul ladzina kafaru, kudurin kafirai, aqidar su wanda suke kira zuwa gare ta, suke ɗaukar makami dan kare ta, sai ta zama kaskantacciya tunda Allah ya tsora addinin musulunci a kanta. Wa kalimatullahi hiya al-ulya, kalmar Allah kuma ita ce madaukakiya. Malamai suka ce da a iya cewa wa kalimatullahi hiya al-ulya, sai zanto ja'ala kalimatal ladzina kafaru sufla wa ja'ala kalimatallahi hiya al-ulya. Duk larabcin yayi, amma menene sirrin da ke cikin wa kalimatullahi? Suka ce can mansub ne, nan marfu. Wa kalimatullahi marfu'atan marfu'atan marfu'atun subutan wa luzuman. Kalmar Allah ko marfu'a ce, ba ranar da za ta zama a ƙasa. Yasa aka ce wa kalimatullahi, sirrin da ke cikin rufu'a din kenan. Hiyal ulya aliyatun luzuman wa subutan, har abadan abada kalmar Allah madaukakiya ce subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin. Wa kalimatullahi hiya al-ulya wallahu azizun Hakim. Ubangiji ta'ala shine aziz, wato mabuwayi wanda ba abin da ke gagararsa, sannan Allah ta'ala shine Hakim. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari. Anas dan Malik ya ce haddathani Abu Bakar radiyallahu anhu. Abu Bakar ya bani hadisi, Allah ya kare yadda a gare shi. Kale ya ce kuntu ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fil ghar. Na kasance tare da annabi a cikin kogon dutse. Fara'aitu athar al mushrikin, sai na rinka ganin sawayen mushrikai. Qultu, sai nace ya rasulullah, ya manzan Allah, law anna ahadahum rafa'a qadamahu ra'ana, da ɗayan mu zai daga kafarsa, wato ya dan sunkuya ya dan daga tafin kafarsa, da zai hango mu. Dan suna tsaye ga ƙofar kogon suke wucewa ta kusa da shi, da ɗaya zai dan duka zai leka ya hango mu. Kada sai manzo Allah ce ma zannuka bi ithnaini Allahu salisuhuma, me zatanka game da biyun da Allah ne na ukun su, dan tabbatar da inna Allah ma'ana, ma'iyatullahi ma'ahum a nan wurin kenan. Ma zannuka bi ithnaini Allahu salisuhuma, mai zatanka game da mutum biyun da Allah ne na ukun su, ma'ana Ubangiji ta'ala tun da ya zama masa na uku ta hanyar jinsa da ganinsa da ikonsa da hanyar da kariyarsa da taimakonsa, faqad nasarahu Allah da ta'yid wa ayyadahu bi junudin lam tarawha, to ya za a yi kuma a gamu? Ai ba za a gamu ba kenan. Dan taimakon Allah na tare da mu, agajin Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da mu. Nan akwai abu guda biyu. Abu na farko, bin kalmomin ayar ba wai ƙwaya ƙwaya ba, amma dan lura da wani abu guda ɗaya. Ubangiji ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, in ba ku taimake shi ba Allah ya taimake shi. Iz akhrajahu allazina kafaru, lokacin da kafirai suka fitar da shi daga Makka, saniya sunaini, yana nabiyin mutum biyu. Iz huma fil ghari, yayin da suke kogon dutse. Iz yaqulu li sahibihi, yayin da ya ce da sahabinsa, la tahzan inna Allah ma'ana, wato kar kai fushi Allah na tare da mu. Fa anzalallahu sakinatahu alayhi. Nan fa anzalallahu sakinatahu alayhi ya faru ne bayan annabi ya ce da sayyidina Abubakar la tahzan inna Allah ma'ana, ko kuma ya faru ne tun daga lokacin da faqad nasarahu Allah fa anzalallahu sakinatahu alayhi. Yaushe ne suka ce ai as-sakina asarun ne min asarin nasr, wani alama ce cikin alamomin nasara, Allah ya tsora natsuwa a cikin zuciyar, saboda haka alamar ka ci nasara kenan. Amma idan natsuwa bata zo ba har sai da manzon Allah ce da la tahzan inna Allah ma'ana, to a wannan lokacin sai zanto fa anzalallahu sakinatahu alaihi. Shi yasa waɗansu masu tafsiri suka ce sai Allah ya saukar da natsuwarsa alaihi akan zuciyar Abubakar, saboda annabi ya ce da shi la tahzan inna Allah ma'ana, fa anzalallahu sakinatahu alaihi. To amma wannan fasara za ta samu cikas idan sun yi gaba. Wa ayyadahu sai zanto ya karfafe shi, wa ya karfafi wa Abubakar ya karfafi manzan Allah ya karfafi sayyidina Abubakar, ko Allah ya karfafi manzan Allah? Allah madaukakin sarki ya karfafi manzan Allah. Kaga lamirin kuma ya canza kenan. Wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalam, yasa suka ce dhama'ir din kar ayi tawzi'u dhama'ir bila mubarrir, duk dhamirai su tafi ala shakilatin wahida, ala watiratin wahida, dhamiran da su tafi akan tsari ɗaya. Fa anzalallahu sakinatahu alaihi, sai Allah ya saukar da natsuwar sa shi Allah din alaihi akan manzon Allah. To wannan kuma anzalallahu sakinatahu alaihi ya biyo bayan faqad nasarahu Allah, taimakon nasa da ya masa shine fa anzalallahu sakinatahu alaihi, sai ya saukar da natsuwa a gare shi. Wa ayyadahu bi junudin lam tarawha, ya karfafe shi da rundunar da ba kwa ganin ta. A yauce yayi masa wannan? Suka ce a wurare guda uku, a lokuta guda uku. Wuri na farko, iz akhrajahu allazina kafaru Thani sunaini. Wuri na biyu, iz huma fil ghari. Wuri na uku, iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Duka fa anzalallahu sakinatahu alaihi, natsuwar Allah na tare da shi. Yayin da ya fito daga Makka, Allah ya saukar da natsuwa a kansa, ba a firgice yake ba, ba a razane yake ba. In ba haka ba da sai ya fallasa kansa. Yayin da ya shiga cikin kogon suna tare da sayyidina Abubakar, Abubakar na razane, shi yana cikin natsuwa. Yayin da yake faɗawa Abubakar maganar baya jin tsoron wani ya ji maganar daga waje, duk yana cikin natsuwa. Kaga ɗaukan wannan tafsirin a wannan tsarin zai wahalar ƙwarai da gaske, amma kuma akwai balaga a cikinsa. Dan shi ke nuna natsuwar Allah tana tare da annabi a cikin waɗannan zuruf, zarfin zaman har guda uku. Yanzu akhrajahu allazina kafaru thaniya sunain idh huma fil ghar, da kuma iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, kuma shine zai baka ma'anar ka gane lalle anzalallahu sakinatahu alaihi Wato Allah ya saukar da natsuwarsa a kansa, ma'ana natsuwar Allah akan manzon Allah kenan. Allah ya saukar da natsuwa akan manzon Allah. Amma idan aka ce sakinatahu alaihi, manzon Allah ya saukar da natsuwarsa akan sayyidina Abubakar, kaga fasarar ma bace. Ina fata an fahimta. To wannan shine abu na farko. Abu na biyu, hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim daga Bara ibn Azib, Allah ya kare da a gare shi, ya ce sayyidina Abubakar ya zo gida. Lokacin da ya zo gida, fashtara rahlan, ya je ya sai abin hawa. Fa qala li Azib, ya ce da Azib, ib'as ma'i ibnaka yahmiluhu ma'i ila manzili, turo mun ɗanka ya raka ni, shine Albara, har ya zuwa gidana. Fa qala li abi ihmilhu, fa hamaltuhu wa kharaja abi ma'ahu. Arrahal ana ce masa abin hawa, wato dabba kenan. Sannan arrahal kuma yana ɗaukar ma'anar sirdi da ake tsorawa a bayan rakumi. Wato sayyidina Abubakar ya je gidan su Bara ibn Azib ya sai sirdin rakumi wanda za a tsora a bayan rakumi. Sai ya ce da mahaifinsa, sa ɗanka ya ɗaukan mun mu tafi gida. Sai ya ce na yarda, ya ɗaukan masa suka tafi gida. Wa kharaja abi ma'ahu yatafaqqadu thamanahu. Fa qala lahu abi, ya Aba Bakr, haddithni kayfa sana'tu ma laylata saraita ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mahaifina sai biyu sayyidina Abubakar dan ya zo ya ƙarfi kuɗin wannan sirdi na raƙumi da sayyidina Abubakar ya saya. Wannan ya faru ne lokacin ana Madina. Bayan ya zo yana bashi kuɗin, sai ce ba ni labarin abin da ya faru lokacin da kuka yi tafiyar dare kai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ba wani sai ku, daga kai sai manzon Allah. Mahallin shahidi a nan gurin duk yana nuna falalar sayyidina Abubakar Siddiq. Wato a farkon musulunci kenan, lokacin babu kowa, a daren da za a yi hijira kenan. Ba ni labari. Abubakar ya ce asraina lailatana kullaha hatta qama qa'imuz zahira. Mun yi tafiyar dare gaba ɗayan daren har sai da azhar ta rana ta take ko ta karkata ta bar tsakiya. Wa khalat tariqu, hanya ba kowa, fala yamurru fihi ahadun hatta rufi'at lana sakaratun tawila. Ba mai wucewa akan hanya, hanya ba kowa, sai maka ga kawai wani falalan dutse mai faɗi an ɗaga shi sama yana mana inuwa. Lam ta'ti alaihi shams, babu rana a kansa. Ba'ad a lokacin rana ba ta hau kansa ba. Fa nazalna inda hafa ataitu sakra fa sawaitu bi yadi makanan yanamu fihi an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam fi zillaha, thumma basattu alaihi farwa, thumma qultu nam ya rasulullah wa ana anfudu laka ma hawlak, fanama wa kharajtu anfudu ma hawlahu. Ma'ana dai tanadarwa manzon Allah wani wuri mai inuwa inda manzon Allah zai kwanta, ya ce da manzon Allah kwanta, ni kuma in yi gadin ka, duk abin da zai taho gefen ka in kore ki, kwanta kai barci ka huta. Manzon Allah ya kwanta ya barci ya huta. Duk wai abin da nake so a nan ba wai kissar da bayanin da filla filla ba, tarayyar sayyidina Abubakar dawa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace muna cikin wannan hali fa iza ana bira'i ghanamin muqbilin bi ghanamihi ila sakra. Muna kan wannan dutse ko falalan dutse, sai ga wani makiyayin dabbobi ya koro tumakinsa inda muke. Yuridu min allazi arna, ya hango inuwa a wajen, shi ma ya zo kamar mu ma yadda inuwa ta kawo mu. Falakituhu, sai ne maza na tare shi a inda yake. Fa qultu liman anta ya gulam? Kafin ya tambaye ni nace kai yaron wane ne, bawan wane ne, wa kake wa kiwon dabbobi? Fa qala li rajulin min ahli al-madina, sai ya ambaci wani mutum cikin mutanen Madina. Qultu afi ghanamika labanun? Cikin tumakin naka akwai wanda take da nono? Qala na'am, ya ce i. Fa qultu afatahlibu li, zaka dan tatso mun nonon mu sha? Qala na'am, ya ce eh. Fa akhadha shatan, fa qultu lahu unfud ad-dar'a min ash-sha'ri wat-turabi wal qaza. Sai kama hantsar dabbar zai tatso nono wanda Abubakar zai karɓa ya je su shaci da manzon Allah. Yaron ya kama hantsar dabbar zai ja, sai sayyidina Abubakar ce samu wani abu ka kore bakin nonon saboda kura, saboda datti, kaga tsafta ta musulunci. Saboda dabba tana ta yawo cikin ciyayi, kaga bakin nonon ya dan diga, sannan kura ta kama, idan ka je ka matso a kai sai ya shiga cikin abin da zaka tatsa. Sai ce gyara gyara bakin hantsar nonon saboda kura, saboda datti, saboda wato gashi da iska ya ɗauko. Fa halabali fi ka'abin ma'ahu, sai ya tatso mun nonon a cikin wani kofi ya kawo. Wa ma'i idawatan artawi fiha lin nabi sallallahu alaihi wa sallam liyashraba minha wa yatawadda. Ni kuma yana ɗauke da wani mazubin ruwa da shi nake tanadan wa annabi ruwan sha da ruwan alwala. Fa ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam wa karihtu an uqidhahu min nawmihi. Abu Bakar ce na zo wajen annabi yana barci ko ba na so in tayar da shi yana barci, saboda ladabi sai ya tsaya har sai annabi ya farka dan kansa. Fa wafaqtuhu sai kaza, amma ina zuwa cikin dace kuma sai ya tashi, sai gashi a ce ma ya tashi.
Fa sababtu ala labani min alma'i, sai na dan zuba wani ruwa a cikin wannan nonon, hatta bar da asfaluhu, ruwan dan saboda yana da sanyi, da ya shiga sai nonon ma ya zanto yana da sanyi yadda manzo Allah zai iya sha cikin kwanciyar hankali. Fa qultu ya rasulullah ishrab min hadha al-laban, nace manzo Allah sha wannan nonon. Duk wannan ka duba hidima da sayyidina Abubakar ke wawa yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace sha, manzon Allah ya sha, har can da na ji na gamsu lalle ya sha, inji Abubakar. Sun maƙala alam yani lirrahil, manzon Allah ya ce lokacin tafiya bai yi ba dai har yanzu muna nan a ɓoye, ba lokacin tafiya bai yi ba. Yace da sayyidina Abubakar, sayyidina Abubakar ce har yanzu da saura. Qala fartahalna ba'da ma zalati shamsu, bayan rana ta bar tsakiya sai muka tafi. Wattaba'ana Suraqah ibn Malik, Suraqa ibn Malik ya bi bayan mu. Wa nahnu fi jaladin min al-ardi, muna kan wani tsandauri na kasa cikin tafiya. Fa qultu ya rasulullah utina, sai manzo Allah ana biye da mu, ga wani mutum nan an biyo an turo shi ya same mu. Saboda a lokacin nan mutanen Makka sun ce a bi sawun annabi a kamo shi, duk wanda ya zo da shi hayyan aw mayyitan lahu mi'atu ba'ir, za a ba shi raƙumi 100. Da haka wannan Suraka ya biyo baya. Fa qala, sai manzo Allah ce la tahzan inna Allah ma'ana, kar ka damu, Ubangiji ta'ala na tare da mu. To wannan inna Allah ma'ana din cikin hadisi ita ce wacce ta cikin aya ko wacce daban wannan daban? Wannan suna cikin halin tafiya, waccan izuhuma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Dan hadisin wancan gashi abin da ya ce ma zannuka bi isnaini Allahu salisuhuma, kaga ne la tahzan inna Allah ma'ana din kenan. Ko dai kalmar ta maimaitu ko kuma guda ɗaya ce, amma dai a zahirin riwaya ta maimaitu. Ya faɗe ta lokacin suna cikin kogon dutse, kuma ya faɗe ta bayan sun kama hanyar tafiya. To a wannan lokaci mai faru? Fada'a alaihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya mummunar addu'a ga wancan mai bin sawun su wanda aka turo don ya zo ya kama su. Wannan mummunar addu'a da ya masa sai dokin sa kawai ya zame da shi ya faɗi nan take. Fa qala inni qad alimtu annakuma qad da'awtuma alayya. Daga nesa gashi ga annabi amma ya kasa zuwa inda yake. Yace lalle na san kun yi mummunar addu'a ne, addu'ar ku ta kama ni doki na ya kasa motsi. Haka ya koma gida ba tare da ya ci nasarar riskar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Suka yi ta tafiya har abin da ya faru zuwa Madina. Ba ƙarshen kissar kenan ba, amma dai abin da nake so in ce da mu, aya ta Alqur'ani ta ba da shaidar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya tare da kowa lokacin da ya fito daga Madina sai shi sai sayyidina Abubakar Siddiq. Sannan hadisi na Bukhari da Muslim sun nuna Annabi baya tare da kowa cikin sahabbai sai shi sai sayyidina Abubakar Siddiq. Abinda wannan ke nuna wa falalar sayyidina Abubakar Siddiq akan dukkan sauran sahabban manzon Allah, darajar sa da daukakar sa akan dukkan sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda aka nassanta cewa sahibin manzon Allah ne cikin Alqur'ani karara irin sayyidina Abubakar. Shi yasa malamai, waɗansu malamai a mazhabar Malikiya suka ce idan mutum yayi inkarin sahabantakar Ali, ya ce Ali ba sahabin Annabi ba ne ba, Umar ba sahabin Annabi ba ne, Usman ba sahabin Annabi ba ne ba, suka ce ya zama dallun mubtadi'un, batacce kuma dan bid'a. Amma idan mutum yayi inkarin sahabantakar Abubakar, ya ce Abubakar laysa bi sahabiyyin lin nabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce fa huwa kafirun murtaddun alal islam. Saboda me? Saboda suka ce qararar nassi ya nassanta sayyidina Abubakar Siddiq, ma'ana kamar mutum yayi fada da aya karara wadda ba ta bukatan ka ce ta inganta ko bata inganta ba. Amma sauran hadisi ne ka iya cewa ya inganta ko bai inganta ba, sai dai a ajiye akan sikelin karɓan hadisi a ga kana da gaskiya ko kana kan ƙarya lokacin da kace ya inganta ko kace bai inganta ba, sai a auna akan cikin sikeli. Kaga duk wannan na nuna falalar sayyidina Abubakar Siddiq. Akwai magana a gurin sai Imam Al-Qurtubi mai kyau. Abin da yasa nake faɗin wannan magana ba dan ku nan kawai nake yin tafsiri ba, kun ga ana ji yawanci a wurare da dama, ana ji a Kano da Kaduna, akwai ko masu zagin sahabban manzo Allah su ci mutuncin musamman sayyidina Abubakar Siddiq. A nan gurin littafin al-Imam Al-Qurtubi ne ya ce qala ibn al-Arabi, shine al-Qadi Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki, ya ce qalat al-imamiyya qabbahahu Allah. Da ya ce al-imamiyya yana nufin Shi'a al-imamiyya al-Isna ashariya, Shi'ar Iran. Yace Allah wadaransu sun ce wai huznu Abi Bakr fil ghari, damuwa da Abubakar yayi a cikin kogon dutse, dalilun ala jahalihi wa naqasihi. Wannan na nuna jahilcinsa, sannan kuma yana nuna shi nakasashen mutum ne tawayayye, wa da'afi qalbihi, da kuma raunin zuciyarsa, wa khawfihi, da tsananin tsoronsa, bai da jarunta. Suka ce shi yasa yayi ta fushi yayi ta damuwa har sai da manzo Allah ce la tahzan inna Allah ma'ana. Kaji fa dan su zagi sayyidina Abubakar. Sai ya ce wa ajaba ulama'una, malaman mu a malikiyanta sun ba da ansa dangane da wannan.
Suka ce anna idafatal huzn ilayhi laysa binaqsin, a jinginawa sayyidina Abubakar cewa ya damu ko ya yi bakin ciki lokacin da ya ga kafirai kamar sa hango su shi da annabi, wannan ba nakasa ba ne. Ka allam yanqus Ibrahim hina qala anhu, yadda kuma dama da aka jingina Annabi Ibrahim damuwa hakan bai masa nakasa ba, da Allah ya ce falamma ra'a aydihum la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa. Sai ya damu ya tsorata. Inda Abubakar ya tsorata to Annabi Ibrahim alaihi salam Khalilullah ya riga shi jin tsoro. Idan kuka ce Abubakar ya zama nakasashe dan ya tsorata, to me za ku ce game da Annabi Ibrahim? Walam yanqus Musa, bai tawaye Annabi Musa ba lokacin da Allah ya jingina masa tsoro ce fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la. Sannan bai zama tawaya ga annabi Lutu ba lokacin da aka ce da shi wala tahzan inna munajjuka wa ahlaka. Kafin a ce da sayyidina Abubakar la tahzan inna Allah ma'ana, an ce da annabi Lutu wanda annabi ne manzo ne, la tahzan inna munajjuka wa ahlaka illa imra'ataka kana min al-ghabirin cikin suratul Ankabut. Yace fa haula il uzama, waɗannan manya manya salawatullahi alaihim, amincin Allah tabbata gare su, gashi kadu wujidat indahum taqiyya, an samu jin tsoro da firgita tattare da su. Gashi kuma nassi ne wanda baya karɓan kowane irin ihtimali. Walam yakun zalika ta'anan alaihim wa wasfan lahum bin naqs, da dai wannan bai zama abin zargi a gare su ba, bai zama kuma hujja na a siffanta su da waya ba. Wa kazalika fi Abi Bakr, haka sayyidina Abubakar haka ba zai taba zama hujja na a zarge shi ba kamar yadda su masu zargin su suke yi. Ina fata an fahimta. Kun ga wato duk lokacin da muke magana Ahlus sunna da'awar su tana da asali. Yanzu wannan littafin Qurtubi ne, shi kuma ya ciro daga littafin Al-Qadi Abubakar Ibn al-Arabi al-Maliki. Kaga Qurtubi kenan shi ma a wurin wani ciro, shi kuma ya ciro a wajen wani. To haka silsila take ta da'awar sunna, wane ya jiga wane, wane ya jiga wane, wane ya jiga wane, har zuwa ga tabi'i, har ya zuwa ga sahabi. Haka da'awar sunna take. Amma da'awar bid'a kuwa wane ya jiga wane, wane ya jiga wane, ta kare, igiyar ta yanki. Idan ka bi igiyar tarihi ba za a danganta ka zuwa ga sahabin annabi ba, ballantana a danganta ka zuwa ga annabi. To wannan shine bambanci tsakanin sunna da bid'a. Ita sunna tana dangantuwa kai tsaye zuwa ga sahabban annabi, zuwa ga annabi. Ita ko bid'a tana yankewa a hanya, wane ya jiga wane, wane ya jiga wane, shikenan igiyar ta tsinke sai aka tsaya a nan. Amma wane ya jiga wane har zuwa ga sahabi, har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ubangiji ya ce iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimata allazina kafaru sufla wa kalimatu Allahi hiya al-ulya. Akwai qira'a cikin qurra'ul ashra ta Yaqub al-Hadrami, shi ya karanta wa kalimatu Allahi hiya al-ulya, tawjihin ta sai ya zanto wa ja'ala Allahu kalimatahu hiya al-ulya. Allah ya sanya kalmarsa ta zanto hiya al-ulya. Ya ma qira'atul jumhur kuma shine abin da na faɗa tawjihin. Wallahu azizun hakim.